San lokacin da ka fito ba. Ashe kana nan zaune.
Wallahi ai ina da test ne yau ƙarfe 9. Shi yasa na fito da wuri. Na leƙa ɗakin ina kana bacci.
Ke? Yau ba tare za mu fita ba kenan.
Gaskiya yau ba zan iya jiran ka ba saboda ka san shirin kafe yana ɗaukar lokaci. Kawai zan bi su Firdausu ne su ajiye.
To shi kenan.
Kina ji? Idan kuka sauke ta a makaranta, ki shiga ki gaya malamin su cewa abin da yasa bata zo makaranta ba jiya ciwon kai ta yi. Kin ji ko?
To.
Yawwa.
Sarauta mama. Ya kan naki ya warke?
Eh.
Kuma ya tashi lafiya.
Kin warke?
Lafiya kalau Ahmad.
Ni ma yau ai zan bi su Firdausu ne.
To shikenan, tunda tare za ku tafi ma, tunda kai babba ne, idan kuka je sai ka shiga ka gaya wa uncle din nasu cewa bata ji daɗi ba shi yasa bata zo jiya ba.
Shikenan insha Allah.
To, ni dai yunwa nake ji, ni niyya ya biyo ni.
Allah ya sa dai a rage mana.
Firdausi. Sa ki ce ni mara kunya za ki ce wani Allah ya sa a rage, waye zai cinye wannan kayan abincin?
A ai ina ga watakila idan ta ga irin yadda mahaifiyarta take da cin abinci ne shi ya take faɗin wannan zance.
Lallai yarinyar nan. Auka ce kai ta bata dama ma kenan.
Saboda ke fa na sayi shi a kamfanin ɗan wata dan kada abinci ya yanke a gidan nan.
Ni din.
Eh mana.
Ka san dai dan waɗanda ka siya ba dan ni ba. Wayannan tawaga?
Alhamdulillah. Hajiya. Da mu za mu fita.
To.
In ji dai baki manta ba kin faɗa wa mai girki abin da za ta dafa mu ko?
Ai ba zan taɓa manta abincin da mijina zai ci ba. Nakan haddace duk abin da ka san kana so, inda ka san ina haddace karatu.
Kai, ka tafi mana ka tsaya kana tuni wuri.
Shi kenan Alhaji, na shirya dama.
Mu je.
Da lafiya.
To, sai an sha.
Allah ya ba da sa'a. Rabi! Rabi! Da Allah in na fita yanzu, ki shiga duka ɗakunan nan ki gyaggyara su, kin ji ko? Kuma ina son ki daka sakwara. Ita zaki, ita Alhaji yake so. Ki tabbatar kin daka ta yi danƙo, kin ji ko?
Ba komai Hajiya, ai ba wahala, zan iya.
A'a Rabi, na san dakan sakwara akwai wahala. Sai kin daure, da ina nan ne ma da sai in taya ki. Ai na san ki da ƙoƙari, ba ki da ganda, shi sa nake son ki. Yawa je ki ci gaba. Kullum haka gidana yake. Da safe kowa ya watse ya yi nashi waje, mai makaranta ya tafi, mai ofis ya tafi. Da rana Surayya da Firdausi sukan dawo tare. Wani lokacin Mujahid ya riga su dawa, wani lokacin kuma shi ma sai da yammacin likis. Alhaji da Baba Ƙarami sukan dawo can yamma. Haka gidan zai kasance cikin hira da annishuwa kafin kuma gari ya waye kowa ya kama gabansa. Ba mu da lokacin hutu sai kaman weekend, Asabar da Lahadi shine muke samu mu ɗan zauna mu huta. To kin ji yadda gidana yake.
Ai, gidan 'yan boko kenan. Gidan ma'aikata da 'yan boko. Wannan tsarin naku ya yi daidai. Hajiya.
Ina burgewa a nan. Ai ni jira nake yi kawai lokacin ritaya ta ya zo, in yi ritaya in zauna in samu in kula da mijina da 'ya'yana.
Da kike kaɗai ta gidan mijin naki ba? Ni da nake tare da mata har su biyu. Kin ga ban da wani gata wanda ya wuce aiki na.
Gaskiya ne.
Hajiya, bari koma ofis ɗina.
To.
Ya Mujahid, ai ban san kana ciki ba, ka bani tsoro.
Zo ki zauna mu yi fira. Kin san na dawo da wuri ne saboda ki. Na san in jama'a suka dawo baki da lokaci.
A'a, Hajiya ce ta sa ni aiki. Kuma ita ce in gama kafin Alhaji ya dawo. Kuma ni bana so na ɓata mata rai.
Ban gane ba, kina nufin kice baki da lokaci na kenan ko me? Eh?
Ba haka ba ne ba.
Kuna manta da matsayina a cikin gidan nan. Ni ba komai bace face 'yar aiki, 'yar ƙauye. Kuma
Kin ga dan Allah tsaya Rabi. Ke fa yar uwar mu ce. Aikin nan fa bayi kike yi ba fa. Na ganin ido ne idan Hajiya bata nan ba abin da kike yi. Su Firdausi da su Sarai ba sa taya ki ne?
Ba haka ba ne, ka gani ina da aiki a gabana.
To mu je in taya ki.
Kai kuma a zo a tarar da kai kana na kicin kana kicin. Dan Allah ka rufa min asiri.
Babu ruwanki a ciki. In ta dawo ki ce ni ya saki ki yau. Mu je mu je mu je.
Tsaya. Ya za ki zo ki dakume da hannun ki duk manja?
Kuma na fa siɗe.
In ji waye gashi nan da suka taso daga kan abinci.
Kin ga kaya masu tsada za ki ɓata mata ko mu je in wanke miki.
Firdausi.
Na'am.
Allah sa shi ki kawo min abinci kin ji ko? Yunwa nake ji maza maza.
Plate nawa?
Plate tukunya gaba ɗaya za ki juyo min mara kunya. Da plate nawa nake ci? Ku da kuke zama a gida ma kuna cinye abincin ba a ce muku plate nawa ba sai ni yanzu da a wuni so nawa nake ci.
Ah, alaikum salam. Alhaji Ƙarami sanda zuwa.
Shi kina ɗaki. Dan na zagaye gidan nan ina neman ki na rasa inda kike.
Yaushe ka shigo?
Allah ya shigowa ta kenan. Na dudduba ta waje ban ganki ba na ce to kila kina ɗaki ne. Na ji falo ya gauraye da ƙamshin abinci. Ina fatan dai ya sauka baya kan wuta.
Ya sauka.
Ki? To ki kawo min ɗaki. Dan na gaji da ya ba zan iya zama a falo ba.
To bari ina zuwa.
Wa alaikum salam.
Ga abincin.
Rabi, amma dai kin san na fi kowa son girkin ki a cikin gidan nan ko? Kuma na fi kowa son ki.
Ka daina min magana su Alhaji Ƙarami.
Rabi, faɗa wa zuciyata. Dan ita take tunkuɗo kalaman son ki a bakina. Ba zan iya hana zuciyata furta kalaman su a kanki ba. Mace mai hankali, natsuwa, riƙon amana da kyautatawa ita ce abar ba mace mai burgewa ko ɗagawa ko iya sa kaya ba.
Ni ba komai bace Alhaji Ƙarami. Ina so ka taimake ni ka janye wannan maganar da kake yi. Don ba na son abin da zai sa na rasa aikina.
Da ni da ke duka mutane ne matsayin mu ɗaya. Wannan alaƙar ta isa ta haɗa soyayya ta da ke.
Ka fi ƙarfi na Alhaji Ƙarami.
Rabi.
Na riga ki, wallahi na riga ki. Ai mana tatsuniyar ta gizo.
Ba wani. Ba na jin zan iya tatsuniyar nan yau Firdausi.
Umma ce fa ta ce ba a yi mu.
Wai haka ne da gaske ne?
Haka ne, amma ta 'yar gudilla za a yi ba ta Gizo da Ƙoƙi ba.
Wallahi ni idan ba za a yi min ta 'yar gudilla Ni dai ta gizo.
To ku yi shiru. Ga ta nan, ga ta nan ku. Ta zo mu ji ta. Gudun kuskan kan ɓera.
Rabi.
Na'am.
Je ki ki yanka mana albasa kar mu daren girki da Allah, bari in ƙarasa wanke wanken. Ki yi sauri ki yanka. Ya dai? Rabi'a, ya lafiya? Rabi, me ya same ki?
Tun jiya cikina yake karta mun, shi ne nake jin amai.
Har da gudawa?
A'a, ya amai ne kawai.
Kun Allah. To Allah ya sauke. Yanzu abin da za a ki bar aikin ni zan ƙarasa. Ki je ki kwanta ki huta, in na gama sai mu tafi asibiti ko? Je ki maza, je ki kwanta ki huta.
To bari in shiga ciki in yi sosai na yi wanka.
To ki je ki wanka, in na gama abin da nake yi sai mu tafi asibiti ko? Allah ya sauke, ta zo ta zo ki je.
Wannan shine result ɗin da muka yi bincikenta.
Likita. To likita, menene yake damunta? Doctor, wa abin da nake gani a takardar nan shi ne da gaske?
Gaskiya Hajiya, ba zan ɓoye miki komai ba. Abin da kika gani kika karanta to shine sakamakon binciken da muka yi mata.
Rabi. Haba Rabi. Ta wani ido zan kalli iyayenki Rabi? Ta wani ido zan kalle su? Ki sani Rabi, ke amana ce a waje. Na ɗau alƙawarurruka da yawa a gaban iyayenki. Kafin suka yadda suka bani ke. Na baki tarbiyya yadda ya kamata. Na sa ido akan duk wani motsin ki Rabi. Na hana ki kula kowa. Yadda nake kula da tarbiyyar ki Rabi da duk wani motsin ki. Ko ya ta Firdausu da na haifa a ciki ba na kula da motsinta haka. Me yasa kika mun haka Rabi? Kin ɓata kyawun alaƙar da ke tsakanina da iyayenki. Ina so ki gaya min. Wa kika bari ya ɓata miki rayuwa? Gaya min waye miki ciki?
Ki haƙuri Hajiya, ba laifina ba ne ba.
Na ji ba laifinki ba ne. Amma ina so ki gaya min waye ya miki ciki. Domin rashin faɗa min ɗin ya fi laifin da kika aikata muni da zafi a zuciyata. Waye miki ciki? Ki gaya min waye miki ciki, in ba haka ba raina da naki gaba ɗaya za su ɓaci yanzu nan.
Alhaji.
Eh? Wani alhajin kike nufi?
Alhaji.
Kina nufin alhajin gidan nan?
Alhajin gidan nan.
Alhaji baban su Firdausu da Surayya?
Ki haƙuri
Wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai me ke faruwa ne? Me ke damun ki ne? Ki faɗa min abin da ke faruwa, Hajiya.
Ko kuma me yake damun ka ba? Domin kai za a tambaya me yake damun ka, domin na lura cewa ka samu ciwon hauka.
What? Kamar na ji kina nema ki ce ina da ciwon hauka, Hajiya. Did I hear you well?
Ban hana ka aure ba, Alhaji. Baka taɓa bijiro min da maganar aure na ce ban yadda ba. Kullum ina gaya maka cewa kai mijin mace huɗu ne. Nakan yi maka nasiha da gargaɗi a duk lokacin da zaka fita akan ka yi hankali da matan banza. Ashe ba matan banza ba ma, har na kirki kake ɓatawa. In har za ka iya ɓata Rabi, to ‘ya'yanka ba na cikinka ba su tsira ba, Alhaji.
Ni Rabi? Hajiya, wai wa ke neman shiga tsaka? Wa ya ga miki wannan kareren banza da nofi ne?
Ita ta gaya min.
Rabin?
Ƙwarai kuwa. Ita ta gaya min da bakinta a lokacin da na takura ta da sai ta gaya min waye ya mata ciki.
Rabin ce take da ciki?
Mace ce ita fa, kuma baliga. Kai ya kamata ka san cewa tun kafin ka yi tarayya da ita, ka san cewa idan ka yi hakan ɗin ciki zai iya shiga.
In Hajiya, ban fahimci abin da kike nufi ba har yanzu.
Haka kuma Rabi'u za ta yi maka ƙarya ba. Domin ba za ta tsallake dukkanin mutane ta zo kanka ta yi maka ƙazafi ba bayan tana kallon ka a matsayin mahaifinta. Kai mara raunin da ba ni da maganin shi, Alhaji. Ka hallaka abin zuciyata. Ka yi awon gaba da dukkan wani farin ciki na da walwala.
Pero wallahi kaddara ce da ruɗin shaiɗan. Amma ba halina ba ne, Mairo. Wallahi ni kewa kamar yadda kika san ni mutumin kirki ne. Wallahi ruɗin shaiɗan ne, Hajiya. Allah kin ji na rantse miki. Kaddara ce kawai da kuma Allah ya kaddaro, amma san ba halina ba ne.
Dakata Alhaji, ka daina faɗin wannan. Dan me yasa idan mutum ya aikata laifinsa sai ya ce shedan ne? Bayan Allah Ubangiji mahaliccin sarki ya ce mu guje shi, mu guji ayyukansa. Baka da wata hujjar da zaka ƙara kanka, domin ka ƙi bin umarnin Allah. Ka rusa zuri'ar gidanka, Alhaji. Ka rusa zuri'ar gidanka da kanka. Fice min daga ɗaki. Na ce ka fice min daga ɗaki.
Hajiya Maryam, saboda irin zaman da muka yi da mahaifinki, ya zama babu wata alfarma da zaki nema a wajena ki rasa ta, ba zai yiwu ba. Sannan na san yarintarki har zuwa girmanki a ƙauyen nan babu wanda ike ya taɓa faɗan laifinki, na tabbata haƙiƙa kin samu tarbiyya ta gari. Hajiya Maryam. Malam Rabi'u har ya bar duniya babu abin da zan nema a wurinsa in rasa, ko da shi kenan guda ɗaya zai bani, zai haƙuri shi ya bani. Aiko ba zan manta da shi ba. Don haka Hajiya Maryam, na baki amanar Rabi, ki riƙe ta amana, ki mata tarbiyya kamar yadda kika san zaki wa 'ya'yanki. Ba ni da wani haufi game da riƙon da zaki mata, ko ɗar a zuciyata.
Na gode malam.
Allah ya sa a gama lafiya. Allah ya miki albarka.
Alhaji, mun shirya za mu je ƙauyen Sirabi. Da ka san mun daɗe ba mu je ba, zan je mu gaisa da su kuma in musu godiya.
Gaskiya ne haka ne. To kada dai ku kai yamma don Allah.
Ba za mu kai yamma ba insha Allah, za mu dawo kafin magariba.
Rabi, dama tafiya zaki shine baki faɗa min ba.
Yaya Ahmad kenan, ni ma bata faɗa min ba ai.
Ni kwa na sani, da safe ne ni ma ta faɗa min.
To ke ba ƙawarta ba ce? Anty Rabi, yaushe za ki dawo?
Sarayya, ba zan daɗe ba, sati ɗaya zan yi in dawo.
Yaya Mujahid zai rinƙa bugo miki waya ki rinƙa yi min tatsuniya a cikin waya.
A'a, ba a wayar Mujahid za a yi miki ba, a wayata za a rinƙa yi miki tatsuniya.
To ai shikenan.
Ina akwatin keke? Yawwa, mu je ki ɗauki jakarki ko?
Don Allah Hajiya, kar ki gaya wa Abbana.
Haba Rabi, gafararsu nake nema. Yanzu idan ban gaya musu gaskiya ba, in kuma suka zo suka san gaskiyar ta wata hanyar fa, dole ido zan dube su. Ba komai, ki haƙuri, insha Allahu komai zai zo ƙarshe da yardar Allah. Mu je ki ɗau jakarki.
Haƙuri Rabi'atu, komai na duniya da jaraba, komai yayi zafi kasa Allah lamarin kashi ne Rabi'atu. Wayo ni duniya.
A'a mai gida.
Wani tambaya nake so in miki, kuma dai ba tambaya ba ce. Wato, ni na rasa abin da ya sa Halima yanzu ba ki riƙe karatu. Da ku da na faɗa sau ɗaya shikenan.
Malam kenan, in banda abin ka malam, ai rayuwa yanzu ba kamar da take ba. Ba ka ganin komai ya cancanza, ai jiya ba yau ba ne.
Iyo, to kuma haka ne fa. Jiya ba yau ba ake cewa ko?
To kai kanka yanzu sai ka gani ba, sai ka zauna sai ka fi awa ɗaya kana tilawa, amma ba za ka wuce su kira 2 zuwa 3 ba.
Haka ne fa Halima. Na fahimce ki, jiya ba yau ba. Wa alaikum salam. A a a a a a.
Sannu da zuwa ku, maraban ku, maraban ku.
Hajiya.
Hajiya, yau ke ce da kanki a gidan namu.
Sannan ku da zuwa, sannan ku da zuwa, sannan ku da zuwa.
Sannun ku da zuwa. Maraban ku. Sannun ku da zuwa. Ya na ganki haka?
Ɗauko musu tabarma maza.
To,
Wanda ake cewa a ba baƙo ruwa a sha labari.
gaskiya ka.
Fara shimfiɗe su tukun. A'a, sannan ku da zuwa.
A maraban ku, maraban ku.
Amma kun sha hanya. Allahu akbar. Allahu akbar.
Maraban ku da zuwa hajiya.
Eh.
Maraban ku. A a. Malam, riƙe min nan. Ka san murna nake da zuwa. A'a to.
Sannan ku da zuwa, sannan ku da zuwa. A'a, ikon Allah, ikon gaske.
Bismillah.
Yanzu kuke tafe?
Bismillah ku.
Allah sarki, sannan ku da zuwa.
Ku zauna hajiya.
Maryama. Sannan zuwa. Zauna, zauna, ina yini? Ina gajiya.
Ba gajiya.
Ba a ba su ruwa ba ma kar.
A'a, ba komai.
Eh, lafiya lau, ina gajiya, sannan ku da zuwa. Ba mu taɓa tsammanin zuwan ku ba. Mu a iya sanin mu bisa al'ada duk sanda za ku zo Rabi kan bugo mana waya. Ta gaya mana ga ku nan tafe. Wannan karan sai muka gan ku katsa.
Hajiya, na gaya wa mutumiyar taki ba kuzari a jikinta tunda ta shigo, kasala ta kaman jikinta ba kwari, kuma bata tambayi ma kowa a gidan nan ba.
Halima, dole ki ga Rabi a cikin wannan halin. Ni ma dauriya ne har na iya magana a gaban ku.
A'a, dakata Hajiya. Kafin ki fara magana. Ina tsammanin dai Rabi ba saba muku tai ba, ko?
Rabi ba ta da laifi malam. Mun kasa riƙe alƙawari. Mun kasa riƙe amanar da kuka ba mu.
Hajiya, Allah dai ya sa lafiya.
Ba lafiya ba Halima. Rabi wannan zuwan da muka yi, na zo muku da wani labari wanda ba za ku iya mantawa da shi ba.
Ki faɗi duk abin da ya faru Hajiya. Ni dai fata na kada dai a ce Rabi ce ta ɓata muku rai. Shi ne fargabata kurum.
Rabi ciki ne da ita malam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciki Hajiya.
Rabi da ciki? Garin yaya?
Abin yana da matuƙar rikitarwa malam. Amma ni na san cewa ba laifinta ba ne, fin ƙarfinta aka yi.
Har yanzu ban ji abin da na tambaya ba. Kuma ya za a fi ƙarfinta a yi mata wannan aiki? Har yanzu kuma waye yi wannan aiki?
Mijina ne malam.
Mijinki Hajiya? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Iya? Wallahu qadiran ala kulli shay. Ban taɓa jin wannan labarin ba Hajiya. Wannan shine abu mafi mamaki, mafi ban ta'ajibi a cikin rayuwata wanda na taɓa ji.
Rabi amana ce malam a hannunmu. Ina na san cewa wannan al'amari zai kasance malam da.
Dakata, dakata Hajiya. Shi yasa na ce miki ƙaddara ce. Kowane bawa da irin jarrabar da Allah yake masa, kuma dan ya ci wannan jarrabawar. Mu tamu irin jarrabawa kenan da Allah ya mana, kuma muna fata Allah ya sa mu ci.
Ina neman wata alfarma a gurin ku malam.
Wace alfarma kuma Maryam?
Malam ina so ku bani in koma da Rabi. Na yi muku alƙawarin duk duniya babu wanda zai san halin da ake ciki. Daga ni sai ku sai mijina sai kuma Allah da ya halicce mu.
Ni dama Maryam ba zan so zamanta a nan ba. In har kin san da akwai inda za ki kai ta wanda za a samu rufin asiri, ki kai ta. Saboda mu a ƙauyen nan namu akwai gutsurin tsoma, akwai kunji-kunji, akwai yaguna-guni. Za a zo a dinga surutu ana cewa ina ta samu juna biyu bayan an san ba a yi mata aure ba. Tana wurinki a zaune. Ki kai ta Maryam. Allah ya rufa mana asiri. Allah ya tsare gaba, Allah ya kiyaye gaba.
Insha Allah Allah zai share hawayen da mu muka yi sanadiyar kuka zubar da shi.
Ki haƙuri Rabi'atu, komai na duniya da jaraba. Komai yayi zafi kasa Allah lamarin ka shi ne Rabi'atu. Wayo ni duniya, me na aikata, kunci na rayuwa.
Za ki ci gaba da zama a nan. Ina so ki kula min da cikin nan da kyau. Kar ki ce za ki yi yunƙurin zubar da shi. Don haka na kaki nan ki zauna ki huta. Ko shara ban yadda ki ba. Insha Allah gobe zan kawo miki wacce za ta yi miki aiki. Ga ɗaki nan. Ɗakin ki ne a nan za ki zauna. Ki shiga ki duba duk abin da kika ga bai yi miki ba. Ki sanar da ni ko a waya ne. Insha Allah zan kawo miki da kaina.
Hajiya ba zan iya zama a gidan nan ni kaɗai ba. Tsoro nake ji.
Na yau ne kaɗai za ki kwana ke kaɗai. Kamar yadda na gaya miki gobe zan kawo miki wacce za ta ringa taya ki kwana. Amma ina son roƙe ki abu ɗaya Rabi. Don Allah kar ki gaya kowa inda kike. Kuma ban yadda ki fita ko ƙofar gida ba. Shi yasa na ce duk abin da kike buƙata ki sanar da ni zan kawo miki. Kin ji ko?
To Hajiya zan bi dukkan umarninki. Ba zan saɓa miki ba in Allah ya yarda.
Ke dawowa.
Sannu da zuwa.
Na yi ta kira a yi na ji shiru, ke kadai ce a gidan?
Eh, ni kaɗai ce a gidan, ba kowa.
Gaskiya ne. Ai gidan ba kowa. Eh, ita Hajiya tana ofis kuma suna tare da Surayya, sai yamma za su dawo. Eh, shi kuma Ahmad kin ga yana rubuta jarabawa, shi ma sai kusan dare zai dawo. Ita kuma Firdausu wai ta je wajen ƙawarta. Mai ƙaramin Alhaji shi kuma kin san yana Abuja abinsa. To, ni bari in je in huta ko?
To, a huta lafiya.
To, masha Allah. Yau, bari ni ki zo zo zo. Dakata Rabi, kar ki koma, matso. Zo ki ji Rabi. Gurin ki na zo dama. Kina ji?
Abba, me na yi?
Baki komai ba. Baki komai ba Rabi. Wallahi Rabi. Rabi. San ki nake tsakani da Allah.
Subhanallah.
Subhanallahi. Haba Rabi. Soyayya fa nace ba ƙiyayya ba. Kike a kin ga. A'a, kar ma ki wahal da kanki. Na kulle wannan ƙofar. Kamar yadda na gaya miki, nan da awa 5, nan da awa 5 babu wanda zai dawo gidan nan, saboda haka na kulle wannan ƙofar, shi ma ainihin gate ɗin na kulle. Rabi, wallahi san ki nake.
Haba Abba, bai kamata in ji irin waɗannan maganganun daga bakinka ba. Na ɗauke ka a matsayin uba. Kuma ka sani, ni ban taɓa aikata irin wannan mummunan laifin da kake nufata da shi ba.
To ai ni ma, to bari ki ji. Ni a gurina ma wallahi ni har kin fi ƴaƴayen. Har kin fi ƴaƴan da na haifa Rabi. Wallahi tallahi Rabi ina son ki. Dan Allah dan Annabi Rabi ki cece ni. Haba Rabi. Eh?
Don Allah Abba, ka rufa min asiri ka taimaki rayuwata.
Rabi. Ni ne za ki rufawa asiri ki taimaka, wallahi na miki alƙawarin babu wanda zai ji wannan magana daga ni sai ki. Rabi, tsaya dan Allah, kin ji? Tsaya dan Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Rabi, dan gausi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Rabi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To sai yanzu kika dawo ke?
Sai yanzu.
Ikon Allah. Ina kika kai ta ne?
Ko za ka bi ta ne?
Wa ni? Oh, kawai ni na tambaya ki wallahi. Wani ce ba? Maryam, me yasa don Allah don Annabi? Maryam, ki taimaka min a zubar da cikin nan don Allah.
Wallahi duk duniya ba mutumin da ya isa ya zubar da wannan cikin sai dai in Allah bai nufi cewa zai zo duniya da rai ba. Dole ne a haife shi, ya tashi a cikin gidanka, kuma ka yi masa yadda kake yi wa 'ya'yanka. Dole ne ka bar masa wasiya.
Haba Maryam. Maryam, ki tuna fa, muna fa da ƴaƴa, muna da zuri'a, ko so kike ki ɓata sunan zuri'a? Muna fa da ƴaƴan da muka haifa. Me kike tunanin zai faru idan ƴaƴanmu suka girma wani ya zo neman aurensu sannan ya biyo ta kan wannan labarin ya ji?
Maryam, ya kike so a kalle mu do Allah do Annabi?
Alhamdulillah, na ji daɗin faɗa wannan maganar daga bakinka. Ka san cewa kana da zuri'a ka ɓata wata zuri'a? To bari ka jin gaya maka Alhaji. Wallahi sai ta haihu. In Allah ya yarda. Yadda kai wannan cikin sai an haife shi. Sai ya amsa sunan zuri'ar gidanka. Fita mun nan. Ka fita na ce.
Umma, ban san dalilin da ya hana Rabi dawowa gidan nan ba. Bayan ki kika faɗi cewa sati ɗaya kawai za ta yi ta dawo.
Wallahi ni ma ban san me dalili ba, kuma ko an buga wayarta ma ba a samu.
Gaskiya Umma, ya kamata a je a duba ta. Tunda ta tafi ba wanda ya san wani hali take ciki. Kuma gaskiya ni in ba girkin ta na ci ba a gidan nan kwata-kwata ba daɗi nake ji. Wannan sarkin kwaɓar kullum kwaɓar ta ba daɗi take ba.
To me yasa kake ci? Kai dama ai in dai ba girkin Rabi ba, ba girki ba ne ba. Na daɗe da gane inda ka dosa.
To ina na dosa, faɗa min.
Santa kake yi.
Ke,
Wallahi santa kake yi, Dadi, wallahi santa yake. Ka san ni ba a rufa-rufa da ni.
ke sarkin zance ya ishe ki haka. Yaushe ga miki cewa yana son Rabi?
Tambaye ta dai Umma.
Kai, zo mu tafi da Allah, kai in kuka fara wannan shiri ta ku ba ƙariya za ta yi ba. Sai mun dawo.
To a da lafiya Alhaji, amma ka amanta da mutumiyata kankana.
Na rasa wanda zai rinƙa yi min tatsuniya. Anty Rabi ta tafi, Anty Firdausu ta tafi, ba daɗi.
To, sai ki samu wanda zai dinga tafiya da ke makaranta, sai ki je can ƙauye taitai miki tatsuniya.
To kika kama min hannun auta ram, maza ki je ki sata a mota, ga direba can tun ɗazu yana jiran ku. Fa auta Surayya, to maza. Allah ba da sa'a ko? Bye bye. Ayi karatu sosai ko?
A'a, ke Rabi, ina za ki?
Zan je gurin mai gadi zai siya mun goro.
A'a, ke da aka ce kai ki fita daga falo. Ko hantsi yake sha ai sai ki zagaya ba ka in siyo miki. Wani iri?
Gauta, in an samu gauta a haɗo da shi.
To Rabi.
Idanunki ciwo suke ne, Hajiya Maryam?
Kika gani?
Gani ne sun ja.
Ciwo suke yi.
Kai, kin yi kuka Hajiya Maryam. Me ke damun ki dan Allah?
Babu komai. Kuma yadda kika faɗa ɗin dai idan ne suke yin ciwo.
Sai ki gaggauta zuwa asibitin idanu, daman idanun saura ne.
Ko kuma naki ne saura ba? Ai ni gwara nawa ma. Ke kan naki ai sun jima da tafiya. Wannan takardar fa.
Darakta ne ya ce in kawo miki ki sa hannu.
Firdausi, ɗauke ta ku shiga ciki, zan yi magana da Hajiya.
Da.
Hajiya. Umma, gaskiya ba zan ɓoye miki ba, ina son Rabi. Kuma na shiga damuwa sanadiyar da ta tafi. Ta daɗe haka ba ta dawo ba. Hakan ya sa har na fara tunanin ko laifi ta yi kika mai da ita gida.
Kana son Rabi? Amma me yasa ka san kana son ta baka faɗa ba tun farko?
Umma, ni ai na zaci kun fahimce ni. Sabida a gabanki na sha nuna mata abubuwa wanda su ne alamun cewa ina son ta. To a tunanina waɗannan abubuwan da nake nuna mata a gabanki, ina tunanin ba sai an tambaye ni ba akan ina son ta ko ba na son ta.
To, jinkirin da kai dai ya sa ka rasa ta. Domin kuwa iyayenta ne suka buƙaci a kai ta za su aurar da ita. Yanzu haka zance da nake maka shirye-shiryen aurar da ita suke koma an aurar da ita.
Aure kuma Umma? Haba Umma, ai bai kamata a aurar da Rabi a ƙauye ba. Ko ba ni ba Umma, ya kamata a ce an nemi mai ilimi ya aure ta. Kuma ni a gani na a aurar da Rabi a ƙauye ai kamar an maida ita baya ne. Tunda a nan ta girma, a nan ta tashi.
A to ya kake so in yi? Iyayenta sun buƙaci yarsu za su aurar da ita. Ka gani ba da abin da zan ce. Sun riga sun yi mata miji suka ce tun tana ƙarama. Na kuma ba su abin su. Me na ku?
Amma Umma, an riga an yi auren ne?
Kai ban sani ba. Tunda dai Allah ya riga ya yi ba matarka bace baka haƙura mana. Wa alaikum salam malam, ina yini? Ya gida, ya iyali? A lafiyar su kalau alhamdulillah. Wallahi malam, babban ɗana ne, baba ƙarami. Ƙwarai kuwa Malam Ahmad. Ashe duk tsawon lokacin nan da ake zaune yana son Rabi mu ba mu sani ba. To shine na fuskanci kaman zai iya biyo sawu tunda ya damu da ya ganta. To ni kuma nan na yi masa lauya cewa ai na kawo ta an aurar da ita. To shine nake so malam da Allah ko da zai biyo sawu, da Allah a sanar da shi cewa an mata aure kuma ma ba a nan ƙauyen aka aurar da ita ba. Yawwa, eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, to in a gaya masa haka shi kenan. Ba komai malam, ai Rabi amana ce a hannunmu. Ka kwantar da hankalinka, insha Allahu babu wani abu. To na gode malam. A gayar min da Inna Halima. Na gode.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Halima!
Wa alaikum salam. Na'am malam.
Halima!
A'a, jin sallama nake kai baƙo muka dai malam.
Baƙo muka yi ba ƙaramin baƙo ba.
Ina yini Umma?
Suna can birni, suna jin daɗinsu sun sai yanzu itina da mu.
To ai dai ban gane shi ba malam.
A'a, ba ki gane wannan ba?
A to ka ga mutum ya yo Alhaji.
Alhaji ne fa, ba ki ga ƙaton kan ba?
He ka ce yau na yi babban bako, ka ce mai gida da barin ɗauko maka sabuwar tabarma ina zuwa.
Ɗan wajen Maryam. Maza maza da ko tabarma.
Ai Maryama da kake gani a nan gidan ta wasan ƙasa. Dan bata fiye zama ma a gidansu ba kamar yadda take zama a nan gidan, komai nata a nan gidan take yin shi.
Amma baba, tun da na shigo gidan nan ban ga Rabi ba. Ko an aike ta wani waje ne?
Allah sarki, ai Rabi tana can wani gidan daban, Alhaji Ƙarami.
Yanzu Abba, da gaske Rabi ta yi auren ne?
Lalle Rabi tana wani gidan. Lalle Rabi tana can.
Amma dai gaskiya Abba bai kamata ba. Bai kamata a aurar da Rabi a ƙauyen nan ba.
Sai da na faɗa ma Umma ta fahimci me nake nufi, amma Umma ta bari aka aurar da Rabi. Gaskiya bai kamata ba.
Alhaji Karami, sai haƙuri. Ya haƙuri kaje? Ya haƙuri.
Assalamu alaikum. Iko Allah. Yau har kin dawo da wuri kenan.
Wallahi san da zuwa. Na dawo da wuri wallahi, ban ma jima da dawowa ba.
Dadi sannu.
Gaskiya amma aikin nan yana so ya fara miki yawa. Ba wai ina Rabi ta je ne, na ji an ce za ta yi aure. Da gaske ne?
To laifi ne mai shekaru kamar na Rabi dan ta yi aure, ai ba laifi ba ne ko?
To amma dai gaskiya abin nan bai yi ba. Ko shawara ba ta yi da mu ba, ko ba komai ai mu ƴan uwanta ne, ya kamata ta sanar da mu.
Na biyu kenan.
Na biyu me? Ke ki shiga hankalinki ba.
Da walakin ai wannan maganar da kake yi.
Wato kwanaki kin ce Alhaji Ƙarami yana santa, yanzu kuma kin ce Mujahid, ko?
Ki rabu da ita, wallahi sai na karya ki.
Da walakin ai wannan maganar da kake yi.
To ai laifin ki ne. Yarinyar nan kin san cewa aure za ta yi, me yasa baki sanar da ni ba?
Ah, yaya wallahi ban san aure za ta yi ba. Inda na san aure za ta yi, ai da zan faɗa maka ku daidaita tsakaninku.
Wallahi Firdausi ki shiga hankalinki a cikin gidan nan, idan ba haka ba zan yi maganin ki fa. Kin ji?
Kamar ya shiga hankalina kawai daga wannan maganar.
Ke?
Sannu Rabi. Sannu kin ji. Sannu ya haƙuri, sannu Rabi. Sannu Allah ya raba lafiya, sannu. Sannu Rabi. Sannu kin ji. Sannu. Allah ya raba lafiya, ya haƙuri.
Hajiya ta kusa isowa.
Ya haƙuri, Hajiya ta kusa isowa, kin ji? Ya haƙuri.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Sannu da zuwa Hajiya.
Tabawa, yaya aka yi baki mun waya tun da wuri ba?
Na'am.
Tun yaushe ta fara naƙudar?
Hajiya bata daɗe ba sanda na muke waya sannan zaƙi na ga yana fitowa shi ne na muke waya. Bata daɗe ba yanzu ne.
Ikon Allah. Sannu kin ji?
Sannu kin ji?
Sannu Rabi, ya haƙuri, ya haƙuri daure. Sannu. Allah ya raba lafiya.
Hajiya ca nake asibiti za mu tafi.
A'a, insha Allah a gida za ta haihu. Na yi wa likita waya tana dab da zuwa insha Allah.
To, Allah ya kara sannu kin ji?
Sannu kin ji Rabi?
Sannu. Sannu daure ya haƙuri. Sannu Allah ya raba lafiya.
Wa alaikum salam.
Amma alaikum salam.
Doctor kin iso? Sannu da zuwa.
Sannu da zuwa.
Ai haƙuri na ɗan zo a makare.
Ba komai, ba komai, yanayin aiki ne.
Sannu. Sannu Rabi.
Akwai kayan aiki gaba ɗaya?
Ƙwarai kuwa, komai mun na tanada na ajiye.
Sannu. Sannu.
Salamu alaikum. Na dawo.
Umma, ina kika je kika yi dare haka?
Sarayya, wannan tambaya haka to daga ofis nake. Ya aka yi?
Umma, wani fim muke kallo mai daɗi.
Ah, eh lalle kuna shan kallo kam yayi kyau. A je a ci gaba da kallo ko? Sarayya ta. Alhaji, na zo maka da albishir mai daɗi. Amma idan kana son ji, biyo ni sai in gaya maka.
Umman mahadani ne?
Na ruwana da kai, inda mai gidana nake.
Mun haddace kenan. Ba ke kallo da Allah, matsalar Allah gaura miki mari.
Mari?
Ok, ba za ki mari ba kenan.
Me haka? Kai dai kai kake jawo yaran nan na raina haka wallahi, duk kai kake jawo raini tsakaninka da su.
To na reni kuma. Reni na nawa? Ai ta riga ta rena ni ai Ahmad. Haba.
Ka rinka haƙuri malam.
Gani Maryam, wani albishirin kika zo min da shi? Ni na tabbatar wannan albishir ɗin naki ba na alkhairi ba ne sai dai sharri. Saboda an daɗe tsakanina da ke babu wata magana ta alkhairi a zahiri sai dai ko a baɗi.
To me yasa za ka faɗi haka? To wannan karan alkhairin ne, an samu ƙaruwa ne.
Ƙaruwa? Wace ƙaruwa kuma ta me?
Rabi ta haihu, ta haifi ɗanta namiji baka gan shi ba. Kaman ƙara aka tsaga tsakaninka da shi. Yanzu haka daga wajensu nake.
Ƙarya kike Rabi.
Da yaushe aka yi haka? Ina Rabin take? Haba Maryam, dan me zaki ɗauko wannan mummunan labari ki zo kina gaya mun, Maryam?
Dan me yasa zaka kira wannan mummunan labari? Ka dai san cewa Rabi baliga ce ko? Kuma idan namiji da mace suka haɗu, me yasa ba za a samu ciki ba? In ku har za a samu ciki, to lalle ciki zai iya girma kuma za a iya haihuwarsa. Don haka yanzu yarinya ta haihu.
Haba Maryam. Dan me yasa ba a zubar da cikin nan ba? Ki kika ce mun ta aure ba ne?
Dan me yasa zan zubar da ciki? Alhaji, in yi kisan kai kenan fa. Kaga laifi na haifi naka. Ni na yi kisan kai, kai kuma ka yi zina. To yarinya dai ta haihu, tana nan da ɗanta. Don haka duk abin da ka san kana yi min idan na haihu, ina buƙatar ita ma kai mata shi.
Haba Maryam. Gaskiya ba zan yi ba.
Sai ka yi, Alhaji. Wallahi sai ka yi. Duk abin da ka san idan na haihu kana yi min, idan na haifu kamar yadda lokacin da na haifi Surayya ko Ahmad ka yi, to haka ita ma yanzu da Rabi ta haihu za ka yi. Ɗanka ne ai, ba na wani ba. Don haka daga kayan jariri, abin da ya shafi kayan uwa, komai sai ka yi shi idan kana son zaman lafiya.
Kake min haka Maryam. Kar ki min haka Maryam.
Dole ne in maka. Dole ne in maka domin ina son rage maka tarin zunubai ne. Don haka ya zama dole ka yi abin da na ce. Ga takarda. Duk abin da muke buƙata na kayan jariri da uwarsa yana cikin nan.
Ki riƙe takardarki.
Karbi.
Ki riƙe takardarki.
Kana neman tonon asiri.
Ki riƙe takardarki. Ki min lissafin irin kuɗaɗen abubuwan da ake da buƙata sai in ba da sai ki je ki siyo.
Kin ga wannan? Ita za ki sa mishi ranar suna. Sai dai za ki yi haƙuri, ba za a yi taro ba. Amma insha Allah za mu zo da Alhaji ya masa huɗuba kafin suna.
Ki haƙuri Hajiya, ku gafarce ni, na tuba.
Ba ki yi laifi ba Rabi. Ke da aka yi ma fyaɗe ko kaɗan ni ban ga laifinki ba.
Da kamata ya yi na kashe kaina kafin in aikata wannan abu. Bai kamata na saka ku a cikin ƙunci ba. Ina tsoron matsalar da wannan yaron zai ja muku a idon duniya.
Ai ko da kin kashe kanki, kin mutu kafira. Ƙaddara ce, babu yadda za mu yi, ba mu isa mu goge ta ba sai ta faru. Kuma ai ba laifinki ba ne. Ina matan nan take ne har yanzu bata gama abinci ba? In je go ai sai da abinci da wuri.
Rabi'atu komai na duniya da jarabawa. Komai yayi zafi kasa Allah lamarin kashi ne.
Salamu alaikum.
Rabi'atu.
Sannu da zuwa Alhaji. Hajiya, sannu da zuwa.
Sannu Rabi. Yaya yaron ƙalau? Ashe. Ba ka yi mata adalci ba Alhaji. Ko dan baka san ciwon haihuwa ba. Sanadiyyarka ta sha wahala haihuwa. Bai kamata ka fita baka ce mata komai ba.
Sannu Rabi.
Shi kuma ɗan fa?
Allah shi raya.
Ba zai yi Maryamu. Tunda abin ya riga ya faru haka, wannan kaddara ce kuma mujarrabi ne. Saboda haka abin da nake ganin shawara a nan, yarinya ƙyale ta ta zauna in ta samu miji ta aure kawai.
Malam ɗan zaka duba. Kowa ya san cewa Rabi bata taɓa yin aure ba. Duk mutumin da zai aure ta, dole ne ya binciki ina ta samu ɗa. Idan kuma rufe-rufe za mu yi, to fa ka sani malam, muna da laifi har a wurin Allah, tunda mun san gaskiya kuma muka ɓoye wanda bai san ta ba. Kar ka damu malam, ni da mijina mun amince cewa babu wanda ya kamata ya auri Rabi idan ba shi ba. Dan Allah malam, kuma ni har a zuciyata har ga Allah zuciya ɗaya nake wannan magana. Malam hakan ya yi maka?
Maryama, ban tura Rabi gidan nan ba don ta auri mijinki. Saboda haka wannan abin ba zai yiwu ba sam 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 sam.
Ba niyyarta kenan ba malam. Allah ne ya ƙadarta wannan al'amari zai faru a haka. Alhaji baka ce komai ba.
To ni me zan ce? Ai ni ban da ta cewa. Sai dai tunda Allah sa na zo nan har gida gaban ku, ina roƙon don Allah don Annabi, ina roƙon arzikin ku yafe min laifin da na aikata muku. Wallahi aikin shaiɗan ne. Hauci Allah shiga fita malam. A yafe min don Allah.
Ai tuntuna an yafe maka, amma albarkacin manya Maryam. Saboda haka ka batta a wurinka, kai ma na tabbata kana ganin abin da baka so kuma kai haƙuri. Saboda haka dukkanmu dai abin nan dai namu ne gaba ɗaya, mun zama ƴan uwan juna, sai dai haƙuri.
To mun gode malam. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Idan babu damuwa malam, me zai hana a ɗaura auren nan gobe?
Gobe Maryama bai yi kusa ba.
To me za mu jira malam? Ai gobe sai a turo komai, in ya so sai a gaya dukkan jama'a cewa abin ni za ta zauna, amma sai a ɗaura auren ana.
Maryam, ina ma laifin sati guda. A gaya ƴan uwanmu, ai muna da ƴan uwa, ba za mu yi musu titse ba ko? Ya kamata a ba da ɗan wannan ɗan tsakanin kwana 7 masu zuwa a gaggaya wa ƴan uwa.
Kuma gaskiya ne. Shikenan malam, mun gode.
Ai shi aure ba abin wasa ba ne.
Mun gode malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Allah ya saka da alkhairi. A daɗa ba wa mahaifiyarta haƙuri.
Ba komai.
Eh, a daɗa ba ta haƙuri.
Ai, in dai tun da dai mun gama da mahaifiyarta an gama komai.
To shikenan malam.
Ba komai.
Ki yi haƙuri Hajiya, gaskiya ba zan iya auren Dadi ba.
Ba daɗin ki ba ne. Ya daɗe da barin amsa wannan sunan. Tun daga lokacin da aka aikata abin da ya aikata miki, ya fita daga abbanki. Wannan magana ce da muka shirya ta da ni da iyayenki da kuma shi kanshi Alhaji, domin ita kaɗai ce mafita.
Ba zan ƙi jin maganar ki ba, kuma ba zan bijirewa maganar iyayena ba. Amma abin da kuke faɗa, abin da ko a mafarki ban taɓa tunanin aikata shi ba.
Wannan ita ce hanya mafi sauƙi kuma mafi dacewa da muke ganin ya kamata mu bi. Domin mutane ba za su taɓa zagin Alhaji don ya aure ki ba. Amma matuƙar mutane suka san cewa Alhaji ya yi miki fyaɗe har kin samu ciki, kin haihu, to lallai ki sani martabar gidanmu ta gama rushewa kenan. Don haka abin da muke gani shine rufin asirinmu da ke kanki ma gabaki ɗaya kenan. Sai dai kuma in bijire mana zaki.
Wayo ni duniya,
Ina daɗa jaddada miki ki sani cewa mu mun amince, sai dai in ke ce baki yarda da abin da muka faɗa.
menene yasa?
Na ji daɗi Rabi da kika bi umarnina har kika yi kwalliya domin mijinki. Amma ina so ki share hawayenki. Kar ya shigo ya ganki kina kuka ki sa zuciyarsa ta soso. Alhaji! Alhaji! Ka shigo!
Sa a can Alhaji kai ba sai ka zauna kusa da amaryarka ba. Ka ji tsoron Allah Alhaji. Ka sani cewa Rabi amana ce a wurinka. Don haka kar ka bambanta tsakanina da ita. Domin dukkan muna a matsayin matanka ne. Yin wani abu kuma da ya saɓa ma shari'a, Allah Ubangiji zai yi fushi da kai, wanda ni kuma ba na son haka. Rabi, ki sani cewa da ni da ke yanzu duk matsayinmu ɗaya a wajen mijinmu. Ke ma matarsa ce ta halali. Don haka na so ki kwantar da hankalinki mu zauna lafiya. Duk abin da kika ga ya faru a rayuwa to muƙaddari ne, haka Allah ya ƙadarto. Bambanci ɗaya da za ki gani tsakanina da ke shine ni gaba nake da ke. Amma a shirye nake da duk lokacin da kika ga kina da wata shawara ko wani abu da kike so ki kawo kuka gare ni, insha Allahu a shirye nake da in share miki hawaye.
Hajiya na tuba ki yafe min. Me yasa ma ni Hajiya kuka ɗauko ni daga ƙauyenmu?
Za ki sa raina ya ɓaci Rabi, kar in sake jin wannan maganar daga bakinki. Ango zan tafi gida sai da safe.
Ki daina kukan nan haka Rabi. Ki haƙuri ki share hawayenki. Komai kika gani na duniya muƙaddari ne tunda kika ga Allah ya haɗa wannan al'amari. To akwai abin da yake nufi.
Haba Abba. Abba wai wane aure zai ƙara a wannan shekarun nasa?
Wallahi ni kaina abu mamaki yake bani. Mu muna shirin yin aure, Abba yana shirin yi. Haba.
To ai sai ku kawo min aya ko hadisi wadda ta hana shi aure ko kuma ta hana tsofaffi yin aure. Sai mu gode ma Allah ai, tunda mahaifinmu ba a taɓa shaida shi da wata alfasha ba. Ba a taɓa cewa aikata wani abu mummuna a garin nan ba. Ni damuwa ta ɗaya ne kawai a maganar. Da ya zamanto har yanzu ba mu san wace ce amaryar ba, ba kuma mu san a ina aka auro ta ba, 'yar ina ce, shine damuwa ta.
Wallahi ni abin ma bai dame ni ba. Ba ma na son na ganta, gara ma da ya ajiye ta a can wani gidan ba a nan ba.
Wai su Umma har da raka shi. Ni wallahi inda ni ce ba inda zan je.
To ke Asuwa, ni na ji daɗin abin da ta yi ai. Wannan shine ya ƙara tabbatar da cewa har yanzu abban muna ji da Umma. San da zuwa Umma.
Kun gani ko? Kun gani wallahi Umma kuka take yi.
Anya amma ba kuka take yi ba ko anya? Bana ga idonta ya cicciko fa.
Ke, me ke shi kika koyi magana haka? Abin da nake so da ku sani, ba abin da ya shafe ku da rayuwar waɗannan mutane. Tun kafin su haife mu suka san yadda suke tafiyar da rayuwarsu. Su suka san yadda za su yi maganin matsalolinsu, saboda haka ba ruwanku da maganar su.
Amma dai abin da cewa
Shirman banza da rashin kunya, ke har kin iya magana.
Ga uku.
Rabi, yaya aka yi?
Kai yake yi, ni ma ban san me yake damun shi ba.
Hajiya sai an je asibiti. Maybe cikin shi ne yake ciwo, sai an yi scanning.
Yanzu likita dole sai mun je asibiti?
Ya dole sai an je asibiti.
Hello Alhaji. Eh to gashi nan dai wai sai mun je asibiti. Amin. Shikenan mu je likita.
Ai ba sai an je asibiti ba.
Yanzu sauƙi.
Rai ya yi halinsa, Rabi sai dai ki yi haƙuri.
Ya? Ya rasu. Allah ya yi mishi rasuwa Alhaji. A gida kuma. Shikenan. Ba na
Abba, a gidan amarya za ka kwana ko?
Ke, ban sani ba. Shige su.
Umma, a gidan amarya zai kwana, kwana haka zai ko?
Ke, ya isa haka.
To kullum ina so in je gidan, Umma ce take hana ni zuwa.
To ke banda abinki, wa ya taɓa ganin ta a nan gurin?
Kin ga ko taimako take nema ba za mu taimaka mata ba dan ba mu san matar babanmu ba ce ko ba matar babanmu ba ce ba. Kawai.
Yanzu. Wa yanzu kun gama cin abinci ne kuke ta faman surutu? In kun gama kowa ya tashi ya kama gaban shi.
Kai, tashi mu je, tashi mu je.
A'a. Ka je ka jira suna da magana da zan yi da shi.
Kuma?
Shikenan. Sai ka fito Abba.
Kin ga abin ki ko?
To, me kuma ya faru?
Wato duk shirin da muka yi ya tafi daidai yadda ya kamata, ba mu samu matsala ba. Sai dai akwai abu guda ɗaya da rage mana wanda kuma ya zama dole a yi shi.
To, me kenan?
Yana da kyau ka gabatar da Rabi a gurin 'ya'yanka domin su san matar da ka aura.
Gaskiya Hajiya, idan aka yi haka, to a zahirin gaskiya an gayyato matsala. Ke kin manta da cewa dukkanin yaran nan babu wanda bai santa ne.
Na sani Alhaji, amma ka sani cewa fa Rabi da abin da za ta haifa nan gaba dukkan su fa zuri'a ɗaya ne da 'ya'yan gidan nan, babu wani abu na bambanci. Matsalar da raba gidan nan za ta haifar nan gaba ta fi wacce muke ciki a yanzu. Shikenan kana ganin duk 'ya'yan da Rabi za ta haifa kada su san 'yan uwansu na nan gidan? Gaskiya Alhaji, ina ganin haka bai yi daidai ba gaskiya.
To shikenan. Yaushe to za a gabatar da su?
Ina ganin yau da yamma idan mun dawo daga aiki sai mu kwashe su mu je can gida. Kuma na tabbatar cewa abin ba zai musu ciwo sosai ba saboda abin ya kwana biyu har sun fara mantawa da ita. Don haka gwara mu je a yi ta ta ƙare.
To shikenan. Saboda haka ina so don Allah don Annabi idan muka je duk abin da kuka gani ina so ku yi masa kallo da ido irin na fahimta. Kar ku jahilci abu. Mahaifiyarku za ta yi muku bayani. Kuma dukkanin wata shawara kamar yadda kuka san yadda muke tafi da gidan nan.
Ban zartar da ita ni kaɗai ba, da ita mahaifiyar ta kuma ka zartar da ita. Ina fata kun fahimta.
To Abba, mai abin mamaki a aure? Ni ina ganin ba wata matsala.
Alhamdulillah. Ina ga sai ku tashi mu tafi ko?
Na hijabin. Nan ne gidan amarya. Don haka ku zazzauna a yi mata magana ta fito ko?
Gida ya yi kyau.
Akwai cancan umma.
Ah, to kuma koma dai menene ku zazzauna mu ku jira.
Bismillah.
Salamu alaikum.
Alhaji, wannan ai Rabi ce. Ai Rabi ce.
Ban gane ba.
Ina so ku nutsu. Akwai bayani mai tsawo da nake so zan muku.
Amma wannan ai Rabi ce.
Umma, dama Rabi ba ta yi aure ba, nan gidan take aiki?
Rabi ita ce matan mahaifinku, ba 'yar aiki ba ce. Tun da jimawa, na san cewa Ahmad da kai Mujahid kuna son Rabi. To sai dai mahaifinku ya riga ku. A taƙaice dai wata rana da kanshi ya sanar min da cewa ba shi da ra'ayin ya ƙara aure, amma gaskiya yana son Rabi. Kuma inda zan amince, lallai da ya aure ta. Sai na yi tunanin duk yadda muke da Alhaji, amma har ya nuna min cewa lallai yana son Rabi. To tun daga nan na gane cewa son da yake mata ya fi naku. Sannan kuma na sake yin wani tunanin cewa kai Ahmad idan har ka auri Rabi, Mujahid bai aure ta ba, to shi kuma ba zai ji daɗi ba, zai ga ba a yi masa adalci ba. Haka idan shi Mujahid ne ya auri Rabi, kai Ahmad baka aure ta ba, nan ma matsalar iri ɗaya ce. Sannan na lura cewa ita ma Rabi ta ƙi amsa soyayyar ku ne saboda tana ganin ku dukkan ku ƴan uwa ne. Sai dai babban dalilin a nan shine ni na fi so wa mijina ita a kanku, saboda na san cewa zan samu zaman lafiya da ita. Domin idan ya je ya auro min wacce ban san halinta ba, to gaskiya ban san irin zaman da za mu yi da ita ba. Saboda haka ne na ɗauke Rabi, na kai ta wurin iyayenta, na ce su ce muku ta yi aure. Daga baya na gaya wa Alhaji ya je ya nemi aurenta. Da taimako na aka yi komai. Duk da dai cewa Rabi ta nuna mana ƙin amincewarta, sai muka roƙe ta. Daga baya kuma ta amince.
Amma gaskiya umma, in dai haka ne kin yi son kai.
To ai babba babba ne. Na tabbatar da cewa ya Ahmad zai iya cin girma ya bar min ita.
Ya isa haka da Allah. Ni ina ganin gaba ɗaya mu ɗauki wannan al'amari a matsayin tamkar irin ayan nan ce da akan ce matan mutum kabarinsa. Ko ba haka ba ne?
Ai sai mu gode Allah da Allah ya sanya Rabi ba ta yi nisa ba, har yanzu tana nan cikin zuri'anmu. Yarinya ce mai hankali, mai tunani, mai ladabi da biyayya. A rayuwarta ta duniya ba ta taɓa yin wani abu ba ba tare da ta nemi shawarar mahaifiyarku ba. A kullum tana ta ɗauke tamfil mahaifiyarta ce. Kaga wannan abun alfaharin shi ne dai ba a yi dai yi nisa da irin yarinya mai wa'annan alkhairai da tare da ita ba. Ni duk ba ma wannan na so karkar ba, inda na so karkata da hankalin ku ke karkata hankalin. A matsayina na mahaifinku ina ba ku haƙuri akan abin da ya faru. Kuma don Allah, kamar yadda na faɗa a baya kafin mu zo tun a gida, dama na riƙe na ce ina so mu kalli abin da idon basira. To ina ba ku haƙuri don Allah, kuma ina so don Allah kar ku yi min kallon irin mutanen nan masu son kansu ko ku a'a irin mutanen nan masu budurwar zuciya. A'a, mu ɗauki abin muƙaddari ne, haka Allah ya ƙaddaro kamar yadda na faɗi matan mutum kabarinsa. Mu samu wannan fahimtar juna tsakanin mu da ku. Hajiya, akwai abin da za ki ƙara ne?
Ina fatan dai dukkan ku kun fahimci inda wannan maganar ta dosa, kuma babu wanda zai kama mu da wani laifi.
Kawai dai matsalar guda ɗaya ce, Umma.
Jamila, in kika aiwatar da haka, kin zama mai karya alkawari.
Kamar yaya kenan, baba?
Tun lokacin da muka haɗa dabar ɗaukan fansa, muka yi wa juna alkawari akan cewa in muka cimma burinmu za mu ajiye makamanmu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta yaya zan yi haka, baba?
To shikenan.
Kaji abin da ya faru yaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sa dai aka haka ta faru.
Wallahi ya kaddara ce kawai ta afka mu. Na yi tunanin yadda zan yi in je in ɗauko yarinyar nan. Wallahi yin hakan bai samu dama ba.
Allah sa da ni babban abin da yake damuna har yanzu. Da a ce har yanzu ba su kira waya sun faɗi abin da suke buƙata ba.
Wallahi yaya, ni ma babban abin da yake damuna kenan yanzu.
Allah sada, yanzu abin da za mu yi, ka daina ta da hankalinka. Addu'a ita ce mafita a wannan lamari.
Haka ne yaya. Addu'ar ina yi, amma ina mamaki ya ta yadda aka yi suka san wannan yarinyar ƴata ce. Wallahi ina mamakin haka yaya.
Haba Allah sada, sai ka ce baka san waɗannan mutanen da bin diddigi ba, ta iya yiwuwa sun daɗe suna bin diddiginka.
Shikenan yaya, haka ɗin ne za ta iya wa haka ɗin.
Ka san wani abu kuma ba, sa idanu ba zai iya gane inda suka shiga ba.
Wallahi yaya ba tambayar daban mar ba. Ya ce ba zai iya gane inda suka shiga ba. Saboda a lokacin nan ya gama ruɗewa gaba ɗaya tunda sun nuna masa bindigogi.
Amma ni abin nan fa, al'amarin nan anya ba haɗin baki a ciki.
Haba yaya, haɗin baki kuma? Haɗin baki kamar yaya?
To Allah sa da haɗin baki da shi direban naka Sa'idu ya fa kamata mu kai shi ga hukuma domin su bincike shi.
A'a, kada a kai shi a zalunce shi, domin na tabbatar da halayyarsa mutum ne mai gaskiya da riƙon amana. Ni babu wani saɓani da ya taɓa haɗa mu da shi. Na ɗauki wannan abin kawai ƙaddara shi kawai.
To, amma ka san mutumin yanzu fa ba abin yadda ba ne.
Yaya, na yarda komai zai iya faruwa, amma ni Sa'idu wallahi yaya na yarda da shi. Na tabbatar ba zai taɓa min irin wannan halin ka ba. Don ya fi ni rikicewa ma fiye da baka tsammani. Don yanzu haka in ka je Sa'idu zazzaɓi ne a jikinsa.
Ai shi kenan Alhaji, inda ka yarda da shi, shi kenan.
Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya fito da ita.
Bana kimanin shekara 2 kenan Yana neman ya za a kama Jamila Makira. Bai samu wannan damar ba. Sai yanzu da ya kama Salmanu yake so su lalle sai ya tirsasa shi. Ya faɗa yi masa inda Jamila Makira take, ya ba shi dukkanin wani bayanai a kanki.
Tabbas na san hukumar 'yan sanda suna neman na. Amma ban kawo sun matsu sosai su kama ni haka ba. Wannan abin yana ban mamaki. Wai ni me yasa lokacin da ake cutar da mu hukuma bata damu ba? Amma lokacin da muke ɗaukan fansa, a lokacin ne kowa hankalinsa sai ya dawo kanmu.
Ranki ya daɗe, kar ki manta da cewa idan ana taɓa talakawa, 'yan jarida, 'yan siyasa, hankalinsu ba zai taɓa kawo nan gurin ba. Sai lokacin da ake taɓa masu hannu da shuni.
Zungu, ya halaƙar inspector yake da bin hanya?
Ranki ya daɗe, Inspector Jamil ba shi da wata alaƙar bin hanya sosai. Idan ke gan shi a guri, to aiki ne kai shi.
To ya halaƙarsa da 'yan matan bariki take?
To ai ranki ya daɗe, shi matan ƙwarai ɗin ma ba wani damuwa da su sai wuri ko matan bariki.
To tabbas zai haɗu da Jamila Makira kuwa. Wanne titi yake yawan bi idan zai tafi aikin nasa?
Yana biyowa ta cikin gari da safe, misalin ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 11.
Dole na san yadda za a yi mu ƙulla halaƙa da shi.
Haba ranki daɗe. Kar ki manta fa cewa mun kashe mutane da yawa lokacin da muke ɗaukar fansa. Kuma duk a cikinmu babu wanda sunansa ya je gurin hukuma, ranki daɗe, sai sunanki. Sabida haka dole su buƙaci da su kama ki.
Kar ka damu da hakan Jango. Jamila Makira ce fa, ko ka manta ne?
Malama Murjanatu, da fatan dai kin tashi cikin ƙoshin lafiya ko?
Lafiya.
Na gode. Da fatan dai Murjanatu kin dai ji daɗin kwana a wannan wajen ko?
Eh, eh, na ji.
Na sani, ai dama na san za ki ji daɗin kwana a wannan wajen sosai. Murjanatu, ya na ga kamar kin ɗan rame ne, amma ɗan kaɗan.
Eh, ina cikin fargaba ne wallahi.
Subhanallahi. Haba Murjanatu, ki kwantar da hankalinki, za ki ɗan saba idan an kwana biyu.
Ni dai don Allah ku taimaka ku maida ni gida. Kar na ƙara kwana a dajin nan. Please, na roƙe ku don Allah.
Murjanatu, ki kwantar da hankalinki, yanzu zan kira mahaifinki, kin ji ko? Sai ki masa magiya ya hanzarta ya kawo mana abin da muka buƙata. Kin ji ko? In ba haka ba kuma sai.
Don Allah don Annabi ku yi haƙuri, kar ku cutar da mahaifina.
To shi kenan Murjanatu, kar ki damu. Yanzu ga wannan wayar, ki sa min lambar wayar mahaifin naki.
Don Allah kar ka cutar min da mahaifina. Please.
Ba cutar da shi za mu yi ba. Ga ba za ki karɓa ba ne kina kallo na? Mu Murjanatu sai kin ɗan tayar min da hankali na. Kin san duk da ina son ki fa Murjanatu, zan iya aikata wani abun daga baya kuma in da in ci gaba da soyayyar, ba wani abu ba ne. Bari mu kira shi.
Yanzu yallaɓai mai abin yi, domin kaga lokaci ƙurewa ki. Tun jiya aka ɗauki yarinyar nan, ya kamata zuwa yanzu a san halin da ake ciki.
Gaskiya ne Alhaji, ya kamata a ce yanzu sun kira, gashi shiru har yanzu ba su kira ba.
Ni ma dai abin yana ban mamaki wallahi yallaɓai sosai wallahi.
A to Alhaji, ina ga idan abin nan ya gagara, lallai za mu tafi da shi wanda aka karɓi yarinyar a hannunsa.
Yallaɓai, me yasa hakan kuma?
Wai kai Alhaji Sada, me yasa in an yi magana za a tafi da Sa'idu sai hankalinka ya tashi?
Yaya ba haka ba ne wallahi. Wallahi yaron yana da amana sosai da sosai, ni ma na zargin sa da komai wallahi. Hello?
Malam Abule, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya. Ga wata lamba na turo ma. Don haka ina jira ka kira ka haɗa mu. Madalla. Murjanatu, kar ki damu. Yanzu za ku yi magana da mahaifinki.
Aikin so ki dan bata min rai ne, shi yasa na dan daga wannan abar.
Hello? Murjanatu? Yalla bai, Murjanatu ce.
Sa musu amsa kuwa.
To, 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 to.
Baba, dan Allah ka zo ka karɓe ni daga hannun mutanen nan.
Ina son ka sani, ‘Yarka tana hannunmu. Ina son ka shirya mana miliyan 10 da gaggawa. Don haka ka sani, idan kuma kuɗin nan suka yi ƙasa da haka, wallahi ‘yarka za ta yaba wa aya zaƙinta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yalla bai, ba sai kun yi haka ba. Insha Allah gani ga yayana, komai zai tafi shi dai in Allah yadda. Kar ku dami yalla bai.
Kuma ina son ka sani, wallahi billahi lazi, kada ka sake ko da wasa wani ma'aikaci ya ji wannan magana.
Murjanatu.
Za mu sake neman ka nan ba da daɗewa ba, ka saurare mu.
Hello. Yau da Allah ga lambar nan zan turo maka ita yanzu yanzu. Da Allah kai sori ka bi min diddiginta. Eh. Ah, Alhaji, nawa suka buƙata a ba su?
Yalla bai, miliyan 10 suka ce a kai musu. Sannan
Kenan ciki.
Yawwa. Dan ara min 500.
Gashi, dan ni maka in zo a raki ce min na hana ki shi saboda ki bani.
Yanzu na ji batu, kin ga gobe sai in ara miki. Yawa, bara in je in dawo.
Allah ƙawata, sai kin dawo.
Assalamu alaikum. Dala a bani biredi da Lipton da siga gwangwani ɗaya.
Bayar Allah gashi. Bayar Allah gashi. Bayar Allah.
Nawa ne?
220. Kuɗin haka yake.
Mai shago, lafiya dai na ganka a nan?
Wallahi lafiya ƙalau wallahi. Kwana biyu ne na gaba ɗaya kina zuwa sayayya amma duka hankalinki kamar ba a jikinki ba. Nake tunanin ma ko laifi ne miki haka ne nake cewa to ya dai kamata in biyo gidan zan tambaye ki.
Wallahi ba komai, kawai yanayi ne dai na rayuwa. Ka san yau da gobe sai Allah.
Gaskiya.
Kawai dai ka ci gaba da yi min addu'a dai. Amma ba wani abu.
To insha Allahu zan ci gaba da yi. Dama na ɗauka ko tunanin abin da yasa nake tunanin ko laifi ne shi yasa na ce bari na biyo ki gida na ji.
Wallahi ba komai.
To ai shi kenan, Allah ya rufa asiri, Allah ya taimaka.
Na gode. Na gode.
Salamu alaikum. Alhaji Lawan. Barka dai. Na gajiya, ya aiki? To ya fama? To Alhaji Lawan, wannan sakamako naka a gaskiya mun dudduba kuma mun gano maganar gaskiya akwai matsaloli. Kuma sannan wannan damuwa da kake yi ita ce musabbabin abin da isa abubuwanka duk suka lalace.
To dai kana so ka ce min dokta, daga dukkan gwaje-gwajen da ka yi gaba ɗaya matsala ta damuwa ce kawai ko?
Ƙwarai da gaske, ai wannan damuwa da ka sa a ranka, Alhaji Lawan, dole sai ka ɗan rage ko yaya, domin in ka rage shi ne zai sa jikinka ka samu sauƙi a tattare da kai.
Babu matsala. Zan je zan yi bakin iyakar ƙoƙari na dokta. Kuma in Allah ya yarda zan rage.
Yawwa,
Tunda dai an gano sanadi zan rage in Allah ya yarda.
yawwa. To wannan dai shi ne musabbabin abin da muka duba, kuma wannan takarda.
To godiya nake. To babu damuwa dokta.
Na'am.
Na gode ƙwarai da gaske kuma zan kiyaye daga abubuwan da ka faɗa mu.
Yawwa, yawwa. To a kiyaye don Allah sosai.
To insha Allah kuma in zan dawo kamar sati nawa zan yi
Eh. Yawwa, kamar nan dai da kamar sati ɗaya ma haka.
sai na dawo.
Yawwa, sai ka dawo, idan ka dawo sai mu ƙara duba yadda abubuwan za su dinga tafiya. Amma dai dole dai wannan maganar da muka gaya maka sai ka ɗan rage wannan damuwar, domin wannan damuwar da kake gani ita ce musabbabin abin da yake damunka.
To ba matsala, in zan dawo sai in zo da takarda.
To babu ne.
Na gode.
To Allah ya kiyaye, Allah ya sauke, Allah ya ba da lafiya.
Na gode. Na gode.
Jummai, gashi wannan ki siyo shinkafa. Wannan ki siyo taliya. Wannan ki siyo magi da gishiri. Wannan ki siyo manja da man gyaɗa. Wannan kuma riba ta ci yanzu babanki ya bayar. Ayo ce fa ne. Wallahi yanzu daman nake aikar Jummai nake cewa ta yo mana cefane da ka ba da za a yi.
To gaskiya.
Sai a yi girki sai a dafa abinci.
Yau ba za a yi abinci ba. Yau haka za mu zauna shiru za mu ci.
To, ai bikin ne za ka ga ko dan ban dawo da wuri ba.
Na ɗaya da mai. Haka kawai na ga dama. Yanzu fa kika dawo.
Ana ta yabonka ana ce ana ta tambaye kama Sadiya ta ce ina mai gida ya ce wallahi yana
Akan me za su tambaye ni, ni kuma ina, to ina ai ni babu abin nan, wa zai ba ɗan rogo rumfa?
bikin Aminiya.
Eh, ai ni ɗan rogo ne, babu wanda zai bani rumfa.
To yanzu me ya zafi?
In na je kasuwa kinga.
Me ya zafi kace ba za a yi abinci ba?
Ɗan saurara, abin da ya zafi zaman mu ya ƙare kawai shikenan.
Mai gida ni da kai?
Eh, ko in faɗa maki da ɗaya lasumai manya-manya. Tunda kin zama mutuniyar kanki, ba kya tsoron Allah. In kin fita daga gidan nan shiga can faɗa can shikenan, ba kya jan mutuncin kanki a matsayinki na mata aure. Ai a gabanta ita ma ba gidan wani za ta ba. Ai kamalu dini kamalu in ji masu fasara, kamata dini tadanu in ji mutane waɗanda suke larabci. Ko ba haka ba ne? Haka ne.
Abin da kika shuka shi za ki girba, abin da kike yi shi za ta yi, tunda daga na gaba ake gane zurfin ruwa. Saboda haka ni zamana ya ƙare da ke. Daga yau shi kenan ki tattara iya 'yan komutsanki wanda kika sani ki bar gidana, ki tafi can ki je ki huta ki abin da kike so. Kin ga ba ki da igiya ta a kanki, ba ni da igiyar ki a kaina, shikenan wasalan wa kitabi.
Kamar ya mai gida ban gane ba. Abu a gaban kuma ya kuma salon salon.
To ina abu a gabanta.
Jummai ki je mana ba ake kuma an aiki shiga ciki mana. Babanki yana magana kina zaune. Mai gida bai kamata kowace magana a ce kayi a gaban yarinyar nan.
Irin halinki irin halin yarinyar. Ni kaina ba ta ganin girma na, ba ta ganin girma na.
Yarinyar da take karatu ta gama digirin ta yarinya 'yar albarka. 'Yar albarka irin Jummai. Allah ya nuna mun auren Jummai.
Ta gama digiri ko?
Ai karatu yayi a rayuwa.
Gaskiya ne.
Bai kamata ba mai gida. Ban ji daɗi ba.
To idan alfu da ma ta yi, ai shi kenan. Wannan ya rage nata. Ni dai a matsayina na mijinki a da, ita kuma a matsayinta ‘yata ce, ta ga dama ta shiryu. Idan ma a yanzu ta ce za ta bi ki ku tarkata ku je alaraka taki gona.
To ai duk ban gane wannan yaren ba kai min da Hausa.
Na ce na sake ki, menene?
Eh?
In baki ji yaran wancan ba, yanzu na faɗa da manyan ɗaya lasimai, manyan baƙaƙe, na sake ki.
Mai gida saki.
Ƙwarai da gaske ras. Ba zan iya zama da ke ba, saboda halinki bai yi daidai da na ba. Ni ba zan je ina kare mutuncinki ba. Ke kuma ba kya kare mutunci na. In je shi kenan a je a ɗebo min hangamo a kawo min gida.
Mai gida mene maka na saki haka?
Malam, wajenka na zo ina neman shawara. Zan yi aure. Duk da dai iyayena sun yi iya bakin ƙoƙari, sai na ga a matsayinka na malamin anguwanmu na zo na same ka, na gaya maka ka taimaka min da addu'a kuma da nasihohi irin taku ta malamai.
To gaskiya haka ne, ya dace haka. A dama a ƙa'ida mutumin da yake shawara shine cikakken mutum. Komai cikar hankalin mutum, idan ya zama baya yin shawara to sunansa rabin mutum. Sannan kuma aiki mai shawara baya asirinsa baya rufuwa, amma kuma aikinsa baya ɓaci. Da farko shawara da zan baki, abin da zaki guziri da shi ki shiga cikin gidan mijinki da shi shine biyayya. Babu abin da yake kassara aure, ya karya ƙashin bayan aure irin rashin biyayya. Mace a wajen mijinta tamkar baiwa take. A hadisan sun yawa, sai dai in faɗi wanda zaki iya haddacewa don ya zame miki wani abu da zaki riƙa kallo wajen yi wa mijinki biyayya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inda zan umarci wani wani sujjada a cikin bayi ba Allah ba, to da na umarci mace ta yi wa mijinta sujjada saboda girman haƙƙinsa da yake kanta. Duk lokacin da mijinki yake da wani muradi a tare da ke, kowane iri ne, ba sai na harkar aure ba, to fa wajibinki ne ki sauke masa wannan muradin nasa. Haƙƙinki ne ki bi shi sau da ƙafa, kuma ki yi haƙuri, dole shi ne zai zama a sama da ke, saboda ar-rijalu qawwamun 'alan nisa'i, su maza sun fi mata ƙarfi. Saboda haka kina ji kina gani sai ki bar wani haƙƙin naki ba don komai ba saboda biyayyar Ubangiji. Irin wannan rashin barin haƙƙin shi yake janyo wa lalacewar aure da yawa.
Wannan haramun.
Mafiya yawan mata kallon haƙƙinsu suke akan namiji, ba sa kallon haƙƙin namijin a kansu. Wannan tana janyowa hanyar da ake bi aure yake saurin lalacewa. Haƙuƙuwa da dama ya kamata mace ta yi haƙuri da su ba don komai ba don ta zauna lafiya a gidan mijinta. Idan ba ta zauna zaman aure ba da wannan mijin, to tabbas za ta je ta auri wancan. Kamar inda kuke cewa namiji mace ba muke cewa mace ba tukunya bace da aka kyankyasa, haka ma namiji. Idan ba a haƙura da wannan ba, to za a je a tarar da irin mai irin wannan halin kuma ya fi na farko. Don haka wajibi a haƙura. In ko aka ce ba za a yi aure ba, to babu hanyar da za a dirfafa illa hanyar lalata.
Ita kuma wannan hanyar lalata babu abin da ike lalata al'umma da wuri irin lalata. Ma'ana shine zina. Kuma idan mace bata amince da ɓacin ran mijinta ba, za ta zo ta amince da ɓacin ran wani gardi ɗan iska, kuma dole ta hakura ta ƙyale shi. Idan mijinta bai doke ta ba ko mijinta bai zage ta ba, wani ɗan iska wanda bai san mutuncinta bai san darajarta ba, shi zo doke ta kuma ya zage ta kuma ya hana ta abinci. Irin musibin da suke haɗuwa a bariki, yan bariki sun sani, ba sai na faɗa ba. To kowace masifa da ke cikin gidan aure, kowace iri ce, ƙwaya ɗaya ce ita ta barikin, ita ce kaso 99 cikin 100. Saboda haka idan aka yi haƙuri aka zauna tare da miji, to Allah Ubangiji shi zai azurta ki da ke da mijin naki. Amma magana farko da na faɗa ita ce biyayya. Idan baki bi shi sau da ƙafa ba, ba za ki samu abin da kike so ba. Kuma duk matar da kika sani kowace ce ita a duniyan nan tana bin namiji, tilas sai ta bi shi, tilas. To saboda haka ashe ya kamata ko wanda Allah ya miki izinin ki bi shi ya kamata ki bi. To da dan wannan nake cewa insha Allah in kika riƙe wayannan aka shiga gidan mijin za a sami fa'idar lamarin.
To malam, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Amin saboda amin.
Haƙƙon samun ka a cikin anguwarmu ba ƙaramar falala ba ce ba, babba ce. Ubangiji Allah ya azurta, muna roƙon Allah ya azurta dukkan 'yan unguwanni su samu irin kamala. Allah ya saka maka da alkhairi, ya raya maka zuri'anka da almajiranka baki ɗaya.
Alhaji Lawan, barka dai.
Dakta,
Na gajiya.
gari ya aiki, kuma shikenan sai ka aiko da yaro kai zaman ka a ciki.
Ya gida lafiya lau wallahi Alhaji, alhamdulillah. Wallahi Alhaji, ka san aiki ne in suka yi yawa dole sai an ɗan rage wasu sannan a zo a yi wasu.
To alhamdulillah.
To Alhaji, yaro dai yana cikin ƙoshin lafiya.
To na gode ƙwarai da gaske.
Kuma yanzu abin da za a yi, ka kwantar da hankalinka.
A dama hankali na ya kwanta.
Yawwa, saboda tunda dai yaro yana cikin ƙoshin lafiya kuma, to ai alhamdulillah haka ake so.
Yawwa. To godiya nake, godiya nake Dakta.
Yawwa, to kaga yanzu sai ka kwantar da hankalinka domin abubuwan da suke damunka kaga sai su sauka.
To masha Allah. Eh, ga su can su ai sun yi gaba sun tafi mota.
Ko ba haka ba? Allah sarki, sun ba ta bi kenan.
Eh, zan je sun bar man yaron a hannu.
Allah sarki, to babu laifi, to ba matsala.
Eh, to ba matsala.
Eh, amma dai a kiyaye Alhaji. Eh, a kiyaye sosai, a kiyaye sosai.
Insha Allah. To na gode.
To na gode.
To na gode Dakta. Shikenan sai mun yi waya.
To Alhaji, sai na ji ka.
Na gode.
Ke matata, na tabbata yau da ba dan ina son ki ba da sai na sare miki kai.
Ni a yaƙi aka haife ni, a yaƙi na girma, ba zan mutu a gado ba sai dai a gona.
Ya kamata mu ɗauke hankalinmu daga kan mata. Ya kamata mu ɗauke hankalinmu daga kan shaye-shaye da kuma tunanin wata dukiya don samu da biyan buƙatar kanmu.
Sanin kowa ne cewa duk yadda zamani ya kai ga gushewa kuma duk tsayin da ya yi, tabbas tarihi yakan maimaita kansa, domin kuwa da babu tarihi sanin abubuwa da yawa da yanzu mutane ba su san al'amuran da ya faru a cikin ƙarni bayan ƙarni ba, zamani da kuma lokutansa. Dutsen Rubi.
Na farko akwai abin da ban gaya maka ba cikin magungunan da na haɗa maka, akwai kaskaifi.
Ina so ka sani wannan azabar da kake yi kaɗan ce. Ina so ka sa a yanka ni.
Kai! Faɗaɗa aiki kaɗai shi yake bambanta tsakanin wanda ya iya nema da kuma wanda ya iya buga lissafin nemar. Wannan ne ya sa kamfanin UAD suka shirya tsaf domin kawo muku sabon shiri mai ƙayatarwa, ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nusarwa. Tabbas wanda ya kalli wannan shirin kaɗai zai iya gane menene lissafin da ake ƙoƙarin sanar da al'umma kuma a ina ilimin yake. Dutsen Rubi.
Wace ce ke? Daga ina kike? Nan nahiya ta ce, me kawo ki?
Duk abin da yake cikin dajin nan mallakinmu ne. Zuwa mutane da kuma dabbobi, sannan da dukkan wani tsirrai. Kin gama gudu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina ƙarshen gudun kenan.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Bai kamata ki dinga gaya mata wannan kalaman ba, saboda ita ce makaminmu, da ita za mu cimma wancan burinmu abin da muke so.
Kana son in fasa maka kanka?
Idan har ta guje wa sawayenmu, ba za ta guje wa jin ƙashinmu da ganinta daga nesa ba.
Ka bibi wannan shirin kadai zai iya baka lissafi kuma ka gane mai ake shirin aka shirya maka. Dutsen Rubi.
Amma Waziri, ka bani mamaki.
Da Allah dakata.
Dakata ki.
Amma idan ba ku manta ba, dukan ku a nan kun san sarki yana da ɗa wanda ya kamata a ce shi zai gaje shi.
Ni ba za a haɗa baki da ni a ci mutuncin sarki.
Dutsen Rubi.
Ke wace ce ina saka aiki, ina saka umarni, kina dakatarwa? Ke har kin isa?
Ki daina shiga sakata a cikin gidan nan. Domin kuwa ni matar mahaifinki ce. Ba komai ba ne zai dinga shiga tsakanina da ke.
Dutsen Rubi.